Ba mu da wata ƙasa wadda muke alfahari da ita wadda ta kai wannan ƙasa Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da muke ji da ita wadda ta kai wannan ƙasa Najeriya. Don haka yana da kyau a ce mu tsaya tsayin daka mu ba da haɗin kai ta kowane irin ɓangare na ganin cewa an gyara wannan ƙasa tamu Najeriya.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Sallah. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku. Honorable Kabiru Bello Bodinga, mataimakin shugaban ƙungiyar Arewa Youth Mobilization for Atiku Abubakar ta ƙasa, wanda ya miƙa saƙon barka da sallah ga mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, ya kuma miƙa saƙon barka da sallah ga ilahirin al'ummar musulmi. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
Sunana Honorable Kabir Bello Bodinga, mataimakin shugaban ƙungiyar Arewa Youth Mobilization for Atiku Abubakar ta ƙasa, sannan magayakin Wazirin Adamawa. Da farko yana mai godiya ga Allah Subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ainihin nuna mana wannan rana, wato ranar sallah. Wanda shi wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi, rana ce mai daraja, rana ce wadda take ainihin ɗauke da alkhairai masu ɗimbin yawa. So ina godiya wa Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan ainihin rana. Haka zalika ina mai amfani da wannan damar domin na isar da saƙon barka da sallah na ga shugabanmu, jigonmu, masoyinmu, kuma abin alfahari wa 'yan Najeriya, wato shugaban ƙasarmu na gobe da yardar Allah, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Da fatar an sallah lafiya, Allah kuma ainihin karɓi ibadu. Haka zalika ina miƙa saƙon barka da sallah na ga ilahirin ɗaukacin al'ummar musulman Najeriya ga baki ɗaya, da fatar an sallah lafiya, Allah ya ainihin kuma karɓi ibadu. Shawara ta ga al'ummar ƙasar Najeriya, musamman 'yan uwa na matasa, shine yana da kyau matasa ku sani, ku ƙara sani cewa ku ne ƙashin bayan kowace irin al'umma. Lallai tabbas rayuwa ba za ta ainihin yi daɗi 100% ba matuƙar babu matasa a cikinta. Saboda haka yana da kyau kowane matashi ya sanya a rayuwarsa, ya sa a cikin zuciyarsa cewa ƙasarsa Najeriya ita ce kan gaba da komai. Ya ku 'yan uwana matasa, ku sani ba mu da wata ƙasa wadda ta kai mana wannan ƙasa tamu Najeriya. Ba mu da wata ƙasa wadda muke alfahari da ita wadda ta kai wannan ƙasa Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da muke ji da ita wadda ta kai wannan ƙasa Najeriya. Don haka yana da kyau a ce mu tsaya tsayin daka mu ba da haɗin kai ta kowane irin ɓangare na ganin cewa an gyara wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu yi ƙoƙari mu ba da tamu gudunmawa ta kowane irin ɓangare don ganin cewa ƙasar nan ta ci gaba. Kada mu bari a yi amfani da mu ta kowane irin ɓangare da bai dace ba don ganin an lalata mana ƙasa. Ya ku 'yan uwana matasa, ba zan gushe ba ina ƙara kira gare ku da kowane matashi ya ƙoƙari ya samu sana'ar da ya riƙa komi ƙanƙantanta. Matashi ba a son matashi da zaman banza, ba a son matashi da zaman kashe wando. Matashi aƙalla yana da kyau a ce yana ɗan inda ɗan dafa hakan nan. So ka ɗauka cewa sana'a mutunci ce gurinka, sana'a mutuncinka ce, don haka ka ɗauke ta ka ainihin riƙa hannu biyu, ka kuma nemi Allah ya sanya maka albarka a ciki.
Alhaji Kabiru Bello Bodinga kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar Arewa Youth Mobilization for Atiku Abubakar ta ƙasa. A nan shirin Barka da Sallah na wannan lokacin ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. A madadin Honorable Kabiru Bello Bodinga, Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV, haɗi da wanda suka taimaka min domin shirin ya kammala. Maryam Bello Abdullahi, Rukayya Abdullahi Sabo, Badamasi Bello Dina, Bashar M. Umar Tureta, nake muku fata alkhairi.